To alhamdulillah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen lokaci, kuma ina tunar da dukkan masu kallon mu cewa daga yanzu zuwa koyaushe za ku iya bugo mana waya domin ku ba mu gudunmuwar da kuke ɗauke da ita, ko tambayoyinku, ko kuma tsokaci akan wannan shiri, ko wani abu da ba mu faɗa ba wanda yake da muhimmanci da za a tunatar da alhazai. Muna yin wannan shiri ne domin jin daɗin ku da kuma jin daɗin alhazanmu maniyata na wannan shekara. Allah Ubangiji sa mu dace, ya sa mu tsira tare, mu gudu tare, ya haɗa mu aladan gaba ɗaya. Allah gafarta malam, muna da manufofi guda 16, amma yanzu guda biyu fa muka tattauna. Ka san abubuwan suna da tsawo. Wato ina ganin sai dai mun ɗan taƙaita jawabin yadda za mu iya samu a isar da duka waɗannan manufofi in Allah ya yarda, sa'an nan kuma mu ji ma wato gudunmawa daga abin daga 'yan uwan masu kallon mu.
Haka ne. A isar da haka ne. Insha Allah. 'Yan uwa masu saurare da sauransu.
Amma zan iya ɗaukan waya ɗaya ko biyu haka, daga nan sai mu tafi haka, sai kuma mu samu
To jazakumullah khair.
Assalamu alaikum. Assalam.
Hello?
Na'am, wane ne akan layi?
Na?
Na'am.
Na? Hello? Hausa ce?
Eh, Wisal ce.
Wa alaikum salam.
To kafin in ɗau layi, ina jan wato ina daɗa tunatar da masu kallon mu cewa do Allah wato su ringa jin mu ta waya kai tsaye, ba wai sai sun ji abin da talabijin ɗinsu yake faɗa ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello?
Na'am.
Hello?
Na'am, ina jin ka.
Hello? Kusan ne?
Eh, Wisal ne.
Yawwa, ina fatan alheri, fatan an wani lafiya.
To mun gode. Yawa da wa muke magana kuma daga ina?
Suna na Alhaji Awwal mai kifi daga Gashuwa, jihar Yobe.
To Alhaji Awal mai kifi, da fatan kawun lafiya.
Alhamdulillah, ya gida, ya ayyuka da ibada kuma.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Alhaji Awal mai kifi.
To muna fata Allah ya sa kare lafiya.
To amin. Da fatan zaka zo wannan shekaran Allah da aikin haji.
Na?
Da fatan kasuwa ta yi kyau, zaka zo aikin haji bana. Ko sai nan gaban sha Allah.
A bana ba zai ba da dai Allah ya rufa na zuwa, amma kuma sai dai shekara ta gaba da fatan rayuwa da lafiya.
To alhamdulillah Alhaji Awal. To alhamdulillah.
Sai dai a taya mu da addu'a.
To me kake ɗauke da shi?
To Allah ya taimaka mana.
Eh, me kake ɗauke da shi?
Sai tambayar da nake so na yi da malam a kai.
Eh, ina jin ka, ka je mu ta waya kai tsaye, ka ci gaba da magana, muna jin ka daidai. Ka ci gaba da magana daidai, muna jin ka. Muna jin ka, ka ci gaba da magana.
To shi tambayar da nake a gurin malam ba,
Eh.
abin da Allah yake faɗa, abin da Imam Ali alaihi salam yake faɗa ɗin nan akan wannan abin da ya faɗa.
Eh. Eh.
Ai akan abin da ya faɗa din a wannan addu'ar da kake cewa faɗa mana.
Yawwa.
To shine nake tambaya akai.
To in Allah ya yarda malam zai fassara maka kuma zaka ji insha Allah yanzu nan dama a kan gabar yake.
To na gode, kuma da sauran bayanai da za kuma wayar mana da kai, Allah ya saka da alheri.
Eh. To alhamdulillah, to mun gode, mun gode. Yawwa. To mun gode.
To na gode, Allah ya taimaka.
Yawwa. To alhamdulillah malam Alhaji Auwalu mai kifi daga Yobe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Eh, aje mu daga waya kai tsaye. Aje mu daga waya kai tsaye da fatan masu kallon.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. To. Wa alaikum salam. Kuna da Hafsat Abdullahi ‘yan tumaki.
To malama Hafsat da to me ke ɗauke da shi?
Ina magana da Abdullahi tumaki.
To da me kike ɗauke da shi?
Dama ne da farko fatan alheri, muna jin daɗin wannan shirin.
To alhamdulillah.
Eh, ina kuma ma godiya, Allah ya saka mai da alheri, muna karuwa da shi sosai da sosai.
To alhamdulillah.
Daga nan Funtuwar jihar Katsina.
To alhamdulillah Alhaji Hafsa, mun gode.
Eh.
To mun gode ƙwarai, mun gode Hajiya Hafsa.
Ɗaya.
Na'am.
Hello?
Na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, ina tambaya malam.
To bismillah.
Yawa, ma idan aka ba ikon zuwa cin hajji.
Eh.
Kuna tare?
Eh.
Yau Allah ya ikon zuwa aiki.
Na'am.
Yau idan mutum bai san abin da zai ya inda ake koya a wajen da suke ya an tambaya bai gane.
To Hajiya Hafsa ta kira mu daga 'yan tumaki, ba ma jin ta gaskiya, ba ma jin ki. Ina fatan zaki yi haƙuri ki sake jarraba, watakila zaki sa insha Allah sai mu ji tambayar ki Hajiya Hafsa daga 'yan tumaki. Hajiya Hafsa 'yan tumaki daga Funtuwa, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Eh, da wa muke magana?
Barka.
Na'am.
Da Alhaji yake magana.
Da wa muke magana?
Hello?
Eh, ina jin ka. Da Baba Alhaji daga ina?
Da Baba Alhaji ne. Daga Chadi.
Daga Chadi. To masha Allah.
Daga Chadi.
Eh, na ji ka, da fatan kana lafiya.
Lafiya kalau wallahi, wannan shirye-shiryen naku da nake kallo akan mahajjata.
Na'am.
Wallahi shi ne ya buge ne ya sa kira ku.
To alhamdulillah, to mun gode Baba Alhaji.
Wallahi to kuma ni ma ina roƙo da Allah ku da kuke can kuma na addu'a Ubangiji Allah ya kira ni ma.
To Allah ya kira.
Dan ban taɓa zuwa ba amma ya burge
Allah ya To alhamdulillah, Allah ya kira ka Baba Alhaji, kuma dama sunanka Baba Alhaji.
ni. Sun da ne.
Allah ya tabbata.
Na suna na suna asalin suna na Abubakar.
Na ce dama eh, na gane.
Na dai kiran gida ne dai ba.
Eh, to ai shikenan, Allah ya tabbatar insha Allah Baba Alhaji ka zama Baba Alhaji insha Allah nan kusa insha Allah. Allah ya tabbatar ya kira ka insha Allah.
Amin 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 malam, na gode malam, Allah ya saka malam.
Eh, to mun gode. Mun gode, mun gode a Baba Alhaji daga Chadi.
Na gode.
Mun gode.
Na gode malam.
Yawa, to sai an jima. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kuna magana da Halliru daga Bauchi.
To Halliru daga Bauchi, ka ji mu ta waya ka yi mana magana kai tsaye, muna jin ka muna sauraron ka. Yaya kawo ni lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Ina kallon program muku na mahajjata yanzu haka.
To alhamdulillah.
Ina tunanin kamar Wisal Hausa TV ne?
Eh, Wisal ne, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Eh, alaikum salam Alhaji Hallar daga Bauchi, muna jin ka, ka ci gaba da bayananka, muna jin ka daki daki.
To Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya ƙara muku daraja.
To amin, amin, har da kai ma insha Allah da dukkan masu kallon mu.
Muna jin daɗin program. Ya kwana.
To mun gode, yau mun gode Halliru daga Bauchi. Mun gode ƙwarai da gaske. Yau. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum. Na'am, ina jin ka. Wa ke magana? Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Yusuf daga Zaria, Kaduna.
Yusuf daga Zaria, kana lafiya?
Lafiya lau malam.
To alhamdulillah. A me kake tafa da shi a wannan shiri namu?
Ina godiya ga malam da kuma abin da yake gabatarwa ba.
To Malam yana jinka, Malam yana jinka, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Na'am. To Malam Yusuf ya ba da gudunmawarsa kuma ya ƙara gaba, mun gode ƙwarai da gaske Yusuf daga Zaria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Assalamu alaikum. To ina ga ɗumbin masu kallon mu nan akan layi daga ko ina suna ta an tayo waya saboda ƙaunarsu da wannan shiri da ƙaunarsu da wannan gidan talabijin. Muna yi musu godiya kuma muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya haɗa mu aladan. Malam, kai mana magana akan manufa ta biyu, ita ce ta bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manufa ta uku shine yarda Wato ni na san magana akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hajji gaba ɗaya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kuma na san jawabin ba
Amma tambayan wancan wanda yana da alaka da abin da Ali bin Abi Talib yake cewa.
Eh, gaskiya ne, na'am. Ya ce menene Sayyidina Aliyu ya faɗa bayan ya yi harama da Eh, alkafita mala, na'am.
Dama ka ce fasara. Haka ne. To Ali bin Abi Talib lokacin da ya zo haramansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai da me kai harama lokacin da zaka tafi aikin hajjinka?
Na'am. Eh. Wato da zai yanke musu hukunci kenan tsakaninsa da matarsa na Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsakaninsa da matarsa. Sosai.
Na'am.
Sai ya ce ni kam na ce ya Allah, ina shelanta maka lalle ni na niyyaci irin nau'in hajjin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya niyyace shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai ya ce to shikenan, ni da kai tunda irin nawa kake yi, na jawo dabbobi daga Madina suqtul hadi, kai ma gashi ka jawo wasu dabbobin daga Yaman, su ne cikon na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 100 nan, raƙuma 100 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya soke nasa, kuma ya tara Ali din radiyallahu anhu ciki.
Yawa. Eh, eh. Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am. Eh, na'am. Na'am.
Ya ce to za mu wanzu cikin haraman mu, ba za mu warware ba har sai ranan 10 bayan mun yi ayyukan ranan 10.
Eh. To na Fatima fa na matas.
Ita kuma Fatima tunda bata jawo dabban hadayanta daga Madina ba, ta shiga cikin waɗanda aka ce su warware su mayar da shi umra ran 8 su sake harama.
Sai adansu daidai ne.
Don haka abin da ta yi daidai ne, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya umarce ta da yin haka.
Sallallahu. Na'am.
To abin da ya sa na kawo wannan kissa, har sahabin da baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke Madina gaba ɗaya da masu ciki da yara da mata, kowa da kowa an fita da nufin a ga yayi aikin hajjinsa, saboda a koya ya zama haka bayin Allah sahabban nan za su yi ta yin hajji kowace shekara na tsawon rayuwarsu.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Ai. Na'am. Eh. Na'am.
Haka kuma al'umman da suka koya daga wajensu su ma za su yi haka, abin zai zo har wajen mu har ya tafi ga al'umman da za su zo bayan mu har duniya ta kare.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Mm.
To waɗanda wanda suke Madina kenan suke tare da shi, ko wanda suka riske shi a hanya suka ga ayyukan da yi. To waɗanda kuma ba su ga abin daga farko ba, su sun zo sun haɗu da shi ne a Makka, za su fara ganin abin da yake yi kenan na ci gaba da ifradinsa a kiraninsa misali, da kuma abin da zai yi sauran 8 fita Mina ɗin nan da Arfa da Muzdalifa da komi har ƙarshen aikin hajji za su gani, amma ba su ga farko ba.
Mm. Mm. Haka. Na'am. Mm. Haka. Na'am. Na'am.
To na farkon da ba su ganin ba shine suka ce Ali bin Abi Talib ya ce na ni ya ci na yi irin nau'in aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma dan ya nuna cikan bi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kaga wannan cikar biyu kenan daga wajen sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan muka koyi haka aikin hajji, to sai mu ɗauke shi sallolin mu bayan mun gama aikin hajji ya zama haka kowane ibada.
Komai mu sa shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To malam, manufa ta uku ita ce wato samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Sai mu tambaya.
Yaya aikin haji zai zama mana sanadi na samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala?
Haka ne, dama kamar yadda na ambata wasu maqasid ne, manufofi ne, wasu kuma fawa'id ne da manafi, fa'idoji da amfani da moriya da ake ci na aikin hajji din a nan duniya ko a lahira.
Mm, mm, mm. Na'am.
Yanzu wannan moriya ne da mahajjaci zai mora, zai samu, zai dace da shi insha Allahu, matuƙar yayi aikin hajji din don Allah, matuƙar yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Mm, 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 mm.
Wato
Ta yaya zai samu wannan yarda?
zai samu yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake nuna cewa alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna.
Mm, mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Dama shi wannan alfawzu bi ridallahi ta'ala wan najati min narihi, mutum ya samu ya tsira daga wutan Allah ya kuma rabauta da aljannan Allah.
Na'am. Mm,
Sa'annan bayan shiga aljannan ba ma kawai samun aljannan kaɗai ba, a'a, har ya samu yardan Allah wanda ta fi ni'imtuwa da ni'imar aljanna daɗi.
mm. Subhanallah. Allahu akbar.
To in aka kalli nassoshi da suka yi bayani akan falala da darajoji da ake samu in an yi ibadan hajji, to tabbas akan tsira daga wuta.
Allahu akbar. Eh.
Alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna.
Gaskiya ne. Kaga wannan shikenan. Duk wanda ya Allahu akbar.
Muna fatan kowa ya samu wannan fa'ida din, kowa ya samu wannan amfani a kiyama.
Allahu akbar. Allah ya sa, Allah ya sa. Na'am.
Kuma hadisin kamar da Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, a Bukhari 1773, a Muslim kuma 1349. Shi alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna.
Na'am. Aljanna.
Ina ga tunda kace a takaita.
Na'am. Eh, a takaita. To alhamdulillah yayi daidai malam. To malam, sai manufa ta gaba shine samun tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Aikin hajji yana gadarwa mutum samun tsoron Allah.
Tabbas.
Ta yaya za mu ji tsoron Allah a cikin ayyukan
Kuma wannan maqsad ne min al-maqasid, wato manufa ce da Allah ya shar'anta aikin hajjin don bayi su samar da bin dokokin Allah ɗin da tsoron Allah da bin umarnin Allah da hannuwa da hannun Allah.
Na'am, manufa manya-manyan manufa. Allah subhanahu wa ta'ala. Mm. Mm.
Domin attaqwa dama yana da ɓangarorin bi, ɓangarorin umarni wanda ake so bawa ya bi su, da kuma ɓangaren hani wanda ake so bawan ya hannu.
Na'am. Mm. Ya bi. Mm. Ya bar su.
In muka kalli nassoshi da ayoyi da suka yi magana akan aikin hajji, aya ta farko a cikin suratul Baqara ita ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. A ƙarshen ta sai Allah ya ce wattaqullaha Wa'lamu anna Allah shadidul iqab.
Mm.
A ayan take magana akan aikin hajji din, sai aka yi magana taqawan Allah.
Na'am. Sai aka ce ku ji tsoron.
Wa atimmul hajj wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min al hadi. A ƙarshen ta sai aka faɗi haka.
Na'am.
Bayan wannan aya da ta yi magana akan aikin hajji, ko a wannan siyakin cikin jerin ayoyin, daga wannan ayan aka fara magana akan aikin hajji, aka zo aka kare a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu anna Allah shadidul iqab annakum ilayhi tusharun, annakum ilayhi tusharun.
Eh. Na'am. Allahu. Annakum ilayhi tuhsharun.
Wato da ayan farko da ta yi magana akan aikin haji da ayan ƙarshe a wannan siyakin, a wannan jerin ayoyi, kowanne sai da aka yi maganan takawa a cikin ayoyin.
Na'am. Gaba ɗaya da taƙawa suka fara wannan ma da taƙawa ta ƙare. Ikon Allah.
Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa tazawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa.
Allah. Fa inna zadata. Wato sai taƙawa aka faɗa a farko, aka faɗa a ƙarshe, aka faɗa a tsaye.
A tsakiya ma kuma sai aka ce ku yi guzuri ya ku mahajjata. In mutum zai tafi aikin haji, kar ya tafi haka ba guzuri, ya je yana roƙon mutane ku yi guzuri.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ku sani mafi alherin guzuri ko abin da za ku guzurta shine mai tsoron Allah da bin dokokin Allah a lokacin kun aikin hajji da kuma bayan aikin hajji din.
Tsoron Allah. Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sa'an nan Allah subhanahu wata'ala da yake magana akan sha'air da mashair can Makka da Mina da Muzdalifa da sauransu, da yadda ya zama wajibi mu girmama su, sai Allah ya ce zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
Mm.
Da Allah ya magana akan abin da ake yankawa na hadaya ɗin nan, sai ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum.
Mm. Mm. Taqwa me fasaran ayan?
Allah subhanahu wa ta'ala, idan kuka yanka dabbobin kuɗin nan, naman da kuke yankawa ba zai je wa Allah ba.
Eh. Wala dima'uha.
Haka jinin shi ma ba zai je wa Allah ba.
Mm.
Allah ba yana son naman ko yana son jinin ba ne, a'a, ku ne za ku amfana da naman, shi kuma jinin kun zubar da shi.
Mm. Mm.
To amma shi abin da zai burge shi da ku shine mai tsoron Allah da ya sa kuka bi umarninsa kuka yanka dabban.
Shi. Allah. Allah. Ko ka yanka da
Saboda ya ce wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, kuna da alheri a cikin su.
ya khair gaskiya.
To amma tun da shi yayi umarni sai ku kuma kuka bi, to wannan bin naku da ke zuciyanku shi yake nema, kuma kansa zai muku sakayya.
Na'am. Mm. Mm. Ina neman izinin malam. Za mu ɗan ɗaga wayar masu kallon mu, ga sunan da yawa suna ta bugo waya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Daga kallahu kuna tare da lamarin magaji da Azare.
To, a malam Lamarin Magaji, ka wuni lafiya? Ka wuni lafiya? Wayar Lamarin ta yanke. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Musa ne su gida kamar ne.
Ban ji ka ba.
Musa ne su gida Maiduguri.
Abdulkadir daga Maiduguri?
Sunana
Eh, wayar ka ba ta fita sosai, ko gaman na ji ka ce gwani. A lalle, oh, kamar ina jin gwani yake cewa, amma ba ma jin ka sosai. Da fatan za ka sake gwadawa, watakila Allah ya sa ka samu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wani lafiya.
Alhamdulillah, lafiya lau, da wa muke tare?
Ina ya ibada kuma ya na ji amsa tambayar da mutum ya ba da wannan addu'a, Allah ya saka malam da alkhairi.
To alhamdulillah.
Allah ya kara ilimi da tsoron Allah.
Alhaji Awwal ne? Alhaji Awwal mai kifi?
Eh, ni ne.
Kana da sa'a gaskiya, kana da sa'a. Dubunnan mutane ba sa samu, kai ka samu sau biyu. Da ina jin dai akwai alamun addu'ar na akwai alamun insha Allah za ka zo aikin hajji nan insha Allah za ka sake dawowa.
To Allah ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah, to mun gode Alhaji Awwalu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am, ina jin ka.
Hello?
Na'am, ina jin ka.
Hello?
Na'am, ina jin ka.
Hello?
Ina jin ka. Wane ne kuma daga ina?
Hello?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Assalamu Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Na'am, da wa muke tare?
Kana gina yanzu?
Eh, ina jin ka.
Sunana Musa Ridi. Musa ne Ridi.
Musa Musa Idi?
Musa
Meridi, Meridi.
A na'am, Musa Mai Riɗi, ina jin ka. Daga ina kake kira, Malam Musa Mai Riɗi?
Maiduguri, Maiduguri, Borno State, Maiduguri.
Daga Maiduguri. To alhamdulillah, alhamdulillah. Kana kawo ni lafiya?
Maiduguri. Nake da bara kira ku, ni ma ina lafiya kalau.
Na
Ya ƙoƙari ku.
na'am.
Sannan Allah ya saka muku da alheri da abun da kuke, muna jin daɗin su sosai da sosai.
To alhamdulillah, to alhamdulillah Malam Musa.
Mu da muke sa rai na gaba za mu je mu yi aiki hajji ma muna jin daɗin abubuwan, muna yana kara mana ƙarfin gwiwa.
To alhamdulillah, Allah ya kawo ka ya sa ka yi aikin hajji lafiya ka dawo lafiya.
Amin, amin, amin.
To alhamdulillah.
Yawa, mu da ba mu je wannan gaba za mu je a yi mana abu nan din inda za mu zai guda mana abubuwan da yake a ɓoye duk fito mana fili mu gane.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai mun je sauƙaƙa mana da al'amura.
To alhamdulillah Malam Musa, Allah Ubangiji ya tabbatar maka.
Ya kyau.
Malam Musa na cikin maniyata, Allah Ubangiji ya tabbatar maka kuma da dukkan maniyatan mu da suke ƙasar mu Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya da duniya baki ɗaya.
Am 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 ya rabi.
Mun gode ƙwarai.
Am ya yanzu daga Saudiya kuke? Ina.
Eh, ƙwarai, daga Saudiya muke kiran.
Na?
Eh, daga Saudiya muke magana.
Kuke yanzu haka daga Saudiya kuke ko?
Eh, ƙwarai kwa.
Ya kyau, ya kyau.
Kwarai, to mun gode.
Na gode.
Yawa, to mun gode.
Na kula alheri.
To mun gode.
Allah ya kula da mai dukkan jama'a.
To amin. To amin, hadda kai insha Allah da dukkan masu kallon mu. Yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke tare?
Ma'azu Yusuf daga Kano.
To Malam Mu'azzu Yusuf, kana kawo ni lafiya?
Alhamdulillah, ya himma.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Me kake ɗauke da shi a wannan shiri namu?
Allah ta ina ɗauke, ina so a ja hankalin alhazai akan sukan zauna a gida suke zuwa masallaci.
Eh, to yayi kyau.
Idan an musu magana sai su ce a yi su ko ina harami ne.
Eh, to shikenan. To in Allah ya da malam zai ja kunne insha Allah, insha Allah.
To Allah saka lafiya.
To amin, mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode, mun gode Malam Mu'azzu Yusuf daga Kano. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Na'am. Eh, muna jin ka, daga ina ne?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wani muke magana da shi kuma daga ina?
Eh, kuna magana da Muhammad Magaji daga Gombe.
Na'am. Malam Muhammad Magaji, ka wuni lafiya? To me kake ɗauke da shi?
Alhamdulillah ya yi.
Yaya mutan Gombe dai, kowa lafiya?
Alhamdulillah.
To me kake ɗauke da shi?
Ina da
To bismillah.
akan abubuwa guda biyu.
Na'am, bismillah. Malam na jin ka.
Yawwa, tambaya na farko shine ban san ingancin wannan maganan ba, ina neman a mun ƙarin bayani cewan da zarar mutum ya zo Makka, lokacin da ya fara ganin ɗakin Ka'aba,
Eh. Eh.
ana buƙatan ya ɗaga hannu ya yi addu'a. To ban san ingancin wannan maganan ba, shi yasa nake son ne tambaya kai.
To Malam Muhammad, na'am, ɗaya kenan.
Sai tambaya na biyu,
Eh.
lokacin da aka je sa'ayi.
Eh.
Hello, kana jina?
Eh, ina jin ka Malam Muhammad Magaji, ina jin ka.
Yawwa, lokacin sa'ayi,
Eh.
lokacin da mutum ya fara zuwa Safa,
Eh.
ana so nan ma ya yi addu'a.
Eh.
Hakanan lokacin da ya tafi Marwa ana so ya yi addu'a.
Eh.
To wannan zuwa Safa da Marwan duka lokacin da ya kai ya komo, ya kai ya komo har sau bakwai na ko ina zai yi addu'a na koko na farko farko ne kawai ake addu'a?
To yayi kyau. To in Allah da malam zai amsa maka tambayoyinka. Malam Muhammad Magaji wanda ya bugo da Gombe, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun gode. Yawa, to Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Hello.
Na'am.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
To, in tambaya ta nan shine dai shi
To kafin tambayanka, da wa muke magana kuma daga ina?
daga Kano ne, Alhaji Usman Mai Nasarawa.
Alhaji Usman daga Kano?
Eh,
To alhamdulillah, ina jin ka.
Mai Nasara.
Eh, mai nasara.
Ni shirye-shirye kuke ne in ke jin daɗinsa, kuma gaskiya abubuwan da suke faruwa a wajen Ba su da fahimta, amma wannan shirin da kuke yi yana faɗakar da mutane fiye da ba a zato.
Eh. To alhamdulillah.
Kuma ina godiya, Allah ya saka muku da alheri game da wannan shirye-shirye da kuke yi. Allah ya taimaka.
Alhamdulillah Alhaji Usman Mai Nasara, mun gode ƙwarai da gaske bisa wannan ƙarfafa gwiwa da kai mana.
Allah ya jagoranci.
Alhamdulillah, Allah haɗa mu aladan gaba ɗaya. Akwai wani jawabin naka? Akwai wani jawabin? Ka ji mu kai tsaye ta wayar ka, Alhaji Usman Mai Nasara. To, kana jin mu?
Ko ya gama?
Eh, to alhamdulillah. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, ka ɗaga muryanka don mu ji ka sosai. A ba ma jin ka gaskiya, ka ɗaga muryanka.
Hussein Yusuf sunana.
Husaini Yusuf, daga ina kake kira?
Ina kiran ku Zaria.
To alhamdulillah, kana lafiya, yaya Zazzagawa?
Don saka
To alhamdulillah, alhamdulillah. Me kake ɗauke da shi, Malam Husaini?
Ina sauraron ku kuma ina jin daɗin shirye-shiryen ku.
To alhamdulillah. To mun gode, Malam Husaini Yusuf.
Sannan tambaya shi ne.
Eh.
Kai an san je ziyarar
Layinka ba shi da kyau, Malam Husaini, sai mun fara jinka sai kuma ba ma jinka sosai. Ba ma jinka gaskiya, Malam Husaini. Na'am.
Ya halatta mata su ziyarar makabarta kafin manzon Allah?
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, to na ji ka can ƙasa ƙasa ya ce ya halatta mata su yi ziyarar makabartar manzon Allah, kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Mun gode Malam Hussein Yusuf daga Zaria. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ina jin ki, da wa muke magana?
Da Maryam ne da Maiduguri.
To Maryam daga Maiduguri, da fatan kin wuni lafiya. Menene tambayar ki ko kuma tsokacin ki akan wannan shiri?
Mun dai shirye-shiryen ku sal alhamdulillahi.
To alhamdulillah.
Muna jin daɗin da mu da 'ya'yanmu da mazajen da baki ɗaya muna morewa wallahi alhamdulillah.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya saka muku jannatin firdaus.
To amin, wake kuma masu kallon.
Kuma a yi ma addu'a mu ma Allah ya kira mu mu sauke farabi.
To Allah ya tabbatar, Allah ya tabbatar, Allah ya tabbatar insha Allah.
Amin summa amin.
Amin. Duk wanda bai samu zuwa ba.
A gode malam, muna godiya sosai sosai, Allah ya saka muku.
To mun gode. To mun gode, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Eh, to mun gode, mun gode ƙwarai da gaske Maryam daga Maiduguri bisa wannan ƙarfafa gwiwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Ina magana da Malam Adamu Argungu.
Na'am, Malam Adamu Argungu.
Eh,
To alhamdulillah, ka wuni lafiya?
lafiya kalau, ya aiki?
To alhamdulillah, mun gode Allah. Yaya a menene gudunmawarka daga Argungu?
Lafiya, lafiya kalau malam, muna jin daɗin shirye-shiryen ku.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Eh, ina jin ka, ka ji mu da waya, ka ji mu ta waya kai tsaye, ka ci gaba da magana, muna jin ka.
Eh, lafiya kalau malam.
Eh, muna jin ka.
Eh, to abin da muke amma Assalamu alaikum malam, tambaya na game da aikin haji ne.
Eh, bismillah.
Tambaya na game da aikin haji.
Eh, bismillah. Malam yana jin ka.
To, kamar kimanin mutum ya kai shekara nawa ne da ya halatta akan shi da je aikin haji?
To yayi.
Na gani a
Na'am, ina jin ka. Ina jin ka, ina jin ka.
Yawwa, to tambaya na shine dan na gani akwai wanda ya kai yaransa Saudiya.
Na'am. Aha.
Sannan na biyu kuma malam.
Na'am.
Kana ji na?
Eh, na biyu ina jin ka sosai, ka ci gaba da magana har ka gama, muna jin ka garau.
Yawwa, to suna da ƙarancin shekaru, ɗaya din amma yana shekara 9, ɗaya din kuma yana shekara 11.
Ehe. To me akwai wata tambayar? Akwai wata tambayar a Malam Adamu Argungu, akwai wata tambayar?
Hello?
Akwai wata tambayar Malam Adamu Argungu?
Hello?
Tambaya ta biyu.
Yawwa, eh, a'a, shi kenan, shine iyakacin tambaya na.
To mun gode ƙwarai.
Sannan a ƙarshe ne zan ce Allah ya saka muku game da a babu.
To mun gode Alhaji Adamu. Malam, akwai tambayoyi da dama.
Na.
Wato misali yanzu akwai wanda ya tambaya kan cewa Mu'azu Yusuf kenan, wanda ya magana cewa wasu in ka yi musu magana a cewa su zo sallah sai su ce ai Makka ko ina haramci, sai su zaman su a gida ba sa zuwa haram. Me za ka jawo hankalin alhazan akan wannan gaba?
Haka ne. Tabbas dangane da batun sallah a harami, gaskiya ba inda ya kai mutum ya yi sallah a wannan masallacin falala.
Na'am.
Ko da kowace fatawa ya ɗauka. Idan mutum misali ya ɗauki fatawar cewa ai haramin Makka a ko ina mutum ya yi sallah, wato wannan ladan da ya zo cikin hadisi za a ninka masa fiye da sallar da ya yi ba a harami ba sau 100,000.
Mm. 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 Mm.
Wasu malamai sun fahimci cewa duk kewayen harami, duk masallacin da ke kewayen harami, suka haɗa nasoshi haka ayoyi subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram, da riwayan da take nuna daga gidansa aka ɗauko shi, duk da cewa akwai riwaya da take nuna kuma daga masallaci ne.
Mm. Mm. Na'am.
To in mutum ya ɗauki wannan fatawar, sai mu ce ko da ya ɗauke ta ya zama zai samu irin wannan falalan da ladan in yayi sallah a masallacin unguwarsa wanda ke kusa da hotel ɗinsa.
Mm. Na'am. Mm.
To amma wanda ya je masallacin da yake jikin ko yake kewaye da ɗakin Ka'aba, al-Masjidul Haram, wannan shahararren masallacin da ke jikin ɗakin Ka'aba, to ladansa da falalansa da darajansa ta fi ta wanda ya yi a masallacin unguwa sakamakon yawan jama'an da ake da su a nan.
Eh. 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 Na'am. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sa'annan kuma dama ce Allah ya kawo ka Makka ɗin nan, in ka je can bayan ka yi sallolin ma la'alla ka sake yin dawafi da sauransu, wacce la'alla ta maimaitu damar, la'alla ba za ta maimaitu ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Don haka muna jan hankalin alhazai da cewa su lazimci masallacin nan, su yi wani abu da ake kiransa mujawara, in ma itikafi bai yiwu ba.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
Allah ya taimake mu.
Gaskiya ne. To amin. To sai Hussein Yusuf daga Zaria ya ce wai mata suna zuwa ziyartar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Batun inda mata suke zuwa in suka zo ziyara, ana killace musu, a gyara musu rauda, su shigo ta masallacin baya har su shigo rauda, wanda shi kuma rauda yana nan gefen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda rauda daga mimbarin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam zuwa gidansa.
Eh. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wannan wajen kuma raudatun min riyadil janna, dausayi ne daga cikin dausayin aljanna.
Mm. Mm.
Don haka ana ba su dama su ma su zo su yi sallah a wannan wurin.
Na'am. Mm.
Amma bayan sun yi wannan, su wuce ta gaban kabarinsa su masa sallama kamar yadda maza suke yi, wannan kan mata ba sa yi, saboda batun ziyarar mata ga kaburbura haka akwai maganganun malamai.
Mm. Mm. Mm.
Akwai maganar da ke nuna cewa ya halatta su yi, amma akwai ɗaya maganar kuma wadda kusan a irin ƙasashenmu na su Najeriya da ƙasashen Hausa kusan da ita muke aiki, mata ba sa ziyartar makabarta, wadda an gina ta ne akan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la'anallahu zawaratil qubur, Allah ya tsinewa masu ziyartar kabari mata.
Mm. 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 Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Mm. Haka.
To ɗaya ƙaulin kuma wanda suka ce a'a mace za ta iya ziyara, sai suka ce a'a nan an nuna masu yawan ziyara ne. A taƙaice fahimta ne na malamai.
Mm.
To amma nan ƙasan su ma sun tafi kamar yadda muka fahimta a ƙasashen Afirka da sauransu cewa
Eh. Akan wata ana a ƙasashen kamar yadda ba za a ga mace a ƙasar Hausa a bisa al'ada ta je ziyara.
makabarta ziyara ba, to haka nan ɗin ma kusan
Haka nan ma don haka dai mata ba sa yin ziyara.
ba sa ziyaran kabarinsu sai dai rauda
Za su je rauda su yi addu'a su yi sallah da sauransu.
su yi salati wa annabi sallallahu alaihi wasallam da sauransu.
To alhamdulillah. To sai wanda ya yi tambaya akan cewa addu'a, wato Muhammad Magaji kenan ya mana tambaya cewa shin addu'ar da za a yi a Safa ita ce za a yi a Marwa?
Kuma a kowane shauɗi sai an yi karatun jiya.
Wannan bai ji kowace shauɗi sai bai ji shirin mu na jiya ba lallai Malam Magaji, Muhammad Magaji.
La'alla. Tabbas wannan tambayar batun zikiri da ake yi da addu'a a Safa da wadda ake yi a Marwa, Da kuma cewa a na farko farko kawai za a yi, ko kuma in an dawo na uku, na huɗu, na biyar, na shida har bakwai din.
Eh, eh. Eh. Mm.
Jiya karatu mun tattauna a kai, kuma mun karanta hadisi na Jabir da ke nuna cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo dutsen Safa ya fuskanci ɗakin Ka'aba, yayi kabbara uku, yayi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Gaskiya ne. Mm. Wahdahu la sharika lahu. Mm.
Ya kara da cewa la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda.
Mm. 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 Mm.
Bayan yayi wannan a matsayin yayi ɗaya kenan, sai yi addu'an bukatu.
Mm. Haka.
Sa'an nan ya sake maimaita wancan zikirin, yayi addu'a, ya sake maimaita zikiri, yayi addu'a.
Mm. Mm.
Ana haɗa zikiri da addu'a.
Mm.
A na farko haka yayi a Safa, da ya tafi Marwa ma kamar hakan ya sake yi.
Mm. Mm. Kenan dai shi wanda za a nan shi ne za a yi a nan.
Shi ake yi a nan, kuma ba a na farko na farko kawai ake yi ba, za a yi duka bakwai ɗin.
Duka. Duka.
Sai dai abin da ya bambance Safa da Marwa, idan aka fara hawa dutsen Safa za a ce inna safa wal marwata min sha'airillah, wanda ba a yin sa a Marwa kuma ba a yin sa a shauɗi na uku ko na huɗu ko a'a, na farkon nan kawai ake yi a Safa.
Mm. A baro. Har na ƙarshe. Na'am. Na'am. To alhamdulillah.
Ba za a ce in an dawo na uku a Safa ko na biyar a Safa za a sake maimaitawa ba, kawai a na farko ne.
Eh. Sai alhamdulillah. Sai tambayar Malam Adamu daga Argungu wanda ya ce shin wai shekara nawa ne mutum za a iya kai shi aikin hajji? Don ya ga wani ya kai shekara ɗan shekara 9 da ɗan shekara 11.
Haka ne, yaro ana iya kai shi hajji ko da bai balaga ba, kuma iyayensa za su samu lada.
Mm. Na'am. Na'am.
Saboda wata mata ta ɗaga yaron ta ƙarami wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ali hadha Hajj, ba ta ce a'ala hadha ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shin hajji ya wajaba akan wani?
Mm.
Ba wannan tambayan ta yi ba.
Eh.
Shin wannan in yayi hajji zai samu ladan da ake samu na hajji?
Eh. Mm.
Domin lahu ta ce. Shi yasa da ya tashi ba ta amsa sai ya ce na'am, eh, amma walaki ajar, ke kuma ke kike da ladan, ke zaki ɗawainiyansa, ko da ƙaramin yaro ne, in an je miƙati in ma ba zai iya talbiyan ba, in ba zai iya abin nan ba, duk a masa, in an je wajen jifa a masa.
Mm. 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 Kaga wannan ya nuna kamar a ɗauke ma yake wannan yaron wanda ta nuna.
Eh, sosai, ƙaramin yaro aka tafi da shi.
Mm. Haka.
Don haka ya halatta. Sai dai duk wanda ya haka yana yaro bai balaga ba, to bayan ya balaga hajjatul islam, hajji na musulunci wanda ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci, yana nan a kansa.
Mm. Eh.
Ba zai ce ai tun da yana yaro mamansa tana goye da shi ko shekararsa 7 ko 9, in dai bai balaga ba.
Sai ya sake dawowa. An yi ma eh. Eh. Na'am. Haka.
Ta yi ka samu ɗan shekara 9 ya balaga, ko ɗan 11 ya balaga, yarinyar shekara 9 misali ta yi ta balaga, ko yaro namiji ɗan shekara 11 ta yi ya balaga.
Mm. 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 Mm.
In dai ya balaga ko ta balaga ta je ta yi bayan balaga, to shikenan ta sauke farali.
Mm. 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 To alhamdulillah.
Amma in kafin haka ne kuma ibada ce mai lada ga iyayensa.
Mm. Gaskiya ne. To alhamdulillah. To akwai dai waɗanda suka kira mu don ƙarfafa gwiwa sosai wanda yake nuna jin daɗinsu da wannan tasha. To gaskiya ba don su masu kallon mu ba da mu ba mu da amfani. Don haka godiya su ma gare su gaba ɗaya a waɗanda suke domin su saurari abin da zai amfane su a addininsu.
Su ne sosai zuwa gare su suke ba mu lokacinsu da jimirin kamar da kake faɗa.
To malam, bari mu ɗan ɗaga waya kaɗan sai mu ɗora ko kuma to guda ɗaya za mu ɗauka.
Guda 16 ko?
Eh, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Alaikum salam.
Na daga Dutse Jiga.
To wane ne a kan layi?
Sunana Zubairu Abaya.
Zubairuwa.
Malam Zubairu Abaya.
Malam Zubairu Muhammad, na'am. To yaya mutanen Dutse?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To alhamdulillah. A menene kake ɗauke da shi a wannan shiri namu?
To abin da nake ɗauke da shi shine wato fata na alkhairi tare da addu'a.
Na'am. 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 To alhamdulillah. To alhamdulillah Malam Zubairu.
Mun gode.
Mun gode ƙwarai kuma malam yana jin ka. Eh, ina jin ka Malam Zubairu, ka je mu kai tsaye daga waya.
Yawa abin da nake ɗauke da shi shine fata na alkhairi
Na'am. Na'am.
da fatan Allah ya saka da alkhairi
To alhamdulillah, to amin amin.
akan faɗakarwa da fa'idantuwa da mutane suke daga ƙasarmu nan Najeriya.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin. Mun gode ƙwarai Malam Zubairu Muhammad daga Dutse. Mun gode ƙwarai da gaske. To alhamdulillah. To malam, ka mana magana akan cewa hajji yana koya mana jin tsoron Allah. Abu na biyar shine tsaida ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. To yaya aikin hajji zai nuna mana tsaida ambaton Allah?
Haka ne. Tabbas shi wannan na hudun da ka ambata akwai ɗan ɗauraya, mun kawo ayoyi amma mu ce komai akan taƙwa ba.
Eh, na'am, eh, na'am, na'am.
Tabbas idan mahajjaci ya zo aikin hajjinsa za ka samu akwai abin da ake kiransa mahzuratul ihram, abubuwan da haramansa ga aikin hajji ko ga umra shi ne ya haramta masa aiki da waɗannan abubuwa.
Mm, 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 mm,
A karatunmu na jiya mun ambaci abubuwa guda 9 ko 10 wanda musulunci ya ce kada mutum Ya yi aiki da su.
mm, mm, Mai harama ya yi su. Na'am.
Shafa turare, abun nan na daɗi na tirfa da mutum ya saba, aka ce kar ya yi, kuma Alhaji sai ka ga ya bi wannan dokar.
Mm. Mm. Ya biya bai yi ba.
Aka ce kar ya rufe fiskansa, kar ya rufe kansa ko da yana jin sanyi a Muzdalifa misali, a wajen kwana da sauransu.
Kada sa riga.
Kar ya sa riga ɗinkakken tufa.
Mm. Haka.
An ce kar ya kusanci matarsa, kar ya nemi aure.
Mm.
Duk waɗannan abubuwa in ka kalle su kafin hajji halal ne, amma sai ka ga bawa yana ta ƙoƙarin bin dokar Allah har in ya kuskure misali a wajen barcinsa a Muzdalifa, a barci fa bai sani ba, ya ji sanyi sosai, sai ya ɗan rufe kansa, sai ya ɗan faɗaka, sai ya ji kan a rufe, sai ya zo da safe yana tambaya, malam yanzu to akwai yankan dabba ne da sauransu.
Mm. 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 Yaya hukunci? Kaga wannan yana nuna bin dokar Allah da gaskiya.
Bin dokar Allah, bin umarnin Allah, hannuwa da hannun Allah.
Mm.
Da ya zo aikin hajji, duk abubuwan da Allah ya hana, tunda an ce faman hajjal baita fala alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa, batun fasikanci, khuruj an ta'atillah, fita daga biyayya wa Allah, Alhaji yana nisa da shi, baya saba wa Allah, yana ta ƙoƙari.
Na'am. Mm. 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 Haka. Mm. Gaskiya ne.
To kaga in yayi haka a lokacin aikin hajji, to ya kamata ya zama ya koya ko ya fa'idanta da fa'ida ta takawa, ta yadda bayan aikin hajji zai zama dai wajen bin dokokin Allah da hannuwa da hannun Allah.
Yana koya mana taqwa. Mm. Mm.
Don haka ya zama fa'ida kuma ya zama manufa daga cikin manufofi na aikin hajji.
Alhamdulillah, to alhamdulillah. Manufofin aikin hajji. To sai ambatan Allah.
Ambaton Allah, lallai batun ambaton Allah in an kalli aikin hajji dukkansu ambaton Allah ne.
Duka ambatan Allah.
Ba a ma ce a yi komi daga cikin abubuwan ayyukan hajjin nan ba sai don tsayar da ambaton Allah. Yanzu misali faɗin Allah subhanahu wa ta'ala dangane da tsayuwan Arfa da bayan an bar arfan an tafi Muzdalifa da zikirin da ake, ya ce fa idza afadtum min arafatin fadhkurullah.
Mm.
Tun ma farko farko wajen talbiya, talbiya din zikiri ce, zikiri ne.
Mm. Gaskiya ne. Haka.
To haka in an je wajen Arfa da kuma bayan Arfa din ranan 11 da 12 da 13 da ake yin jifa, Allah ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah cikin kwanaki
Eh. Akwai inda Allah yake cewa fadhkurullaha ka dhikrikum aba aw ashad.
aba'akum aw ashadda bal ashadda dhikra, ku ambaci Allah fiye da yadda kuke ambaton iyayenku.
Babana baba baba ya kaza, kowa baban shi.
Babana yayi kaza, babana babana, to ku ambaci Allah yayi fiye da haka.
Allahu akbar.
Sa'an nan kuma wa azin fi nasi bil hajji atuka rijala, har da ƙarshe ce liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru smallahi, su ambaci sunan Allah.
Wai wai wai, gaskiya.
Kaga kenan yana cikin manya-manyan manufofi, shi yasa aka yi ta ambatar sa ayoyi da yawa.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Shi yasa hadisi na Imam Ahmad daga Aisha, Aisha tana cewa ko ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ju'ila at-tawafu bil bait, ai an shar'anta in an zo aikin hajji ai dawafin ɗakin Ka'aba, wa bis safa wal marwa, sa'an nan ayi safa da marwa, wa ramil jimar, idan aka je can Mina ranan 10 ko 11 ko 12 ko 13 ayi jifa tsakon kwani guda bakwai a ranar farko, nan kuma sha 21, nan 21, nan 21.
Mm. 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 Na'am. Na'am. Ga jamra. Mm. Eh.
Duk waɗannan ba a shar'anta su ba sai li'iqamati zikirillah, don a tsayar da ambaton Allah. Don haka ba mujarradin jifan kawai ake so ba, a'a zikirin da zaka yi lokacin jifan, kuma cikakken zikiri shine wanda aka yi shi daga zuciya, sa'an nan kuma sai ya zo harshe.
Shi.
Sallallahu alaihi wa sallam an tambaye shi cewa ayyul jihadi a'zam, aka tambaye shi wani jihadin ne yafi girma.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am. Mm.
Amsan da ya bayar sai ya ce aktsaruhum lillahi zikran. Ga mujahidai masu jihadi sun fita su da yawa suna ta jihadi, sai ya nuna cewa wanda a cikin jihadin nasa ya fi ambaton Allah to jihadinsa ya fi na sauran.
Eh. Allahu
Dama aya tana magana cewa ana cikin jihadi ma kar a manta da Allah, ana cikin gumurzu da waya ana ambaton Allah.
na'am. Allahu
To sai aka sake tambayansa wace sallah tafi, sai ya ce aktsaruhum lillahi zikra. Wani azumi ya fi, wace zakka tafi, wani hajji ya fi, kowanne amsar ita ce aktsaruhum lillahi zikra. Shi sa Ibn al-Qayyim rahimahullah a littafinsa na zikiri sai yake nuna cewa idan aka kalli kowace ibada, in ana so a ga wane ne ya fi daraja da matsayi a cikin wannan ibadar, shine wanda ya fi yawan ambaton Allah a cikin ibada. Don haka muna jan hankalin alhazanmu, kowa ya yi ƙoƙarin ya fi ɗan uwansa yawan talbiya da yawan ambaton Allah a mashair ɗin nan, a jikin ɗakin Ka'aba, a Safa da Marwa, sosai a samu wannan.
Allahu na'am. A samu rigegeniya. A samu rigegeniya.
Da fatan Allah ya karɓa mana.
To alhamdulillah. To abu na gaba, gaba ta gaba daga manufofin aikin hajji shine amsa kiran Allah. Amma wato in ban matsa ba, ina ga kowanne ina ga a minti biyu za a yi mana shi saboda lokaci.
To dangane da amsa kiran Allah, dama ai tun labbaika ta farko da mutum yake cewa labbaika Allahumma, yana ce na amsa.
Eh. Mm. Na'am.
Yaushe Ubangiji ya yi kiran ko a ina kiran ya zo har zaka ce ka amsa?
Eh.
Eh, tabbas kiran ya zo tun a harshen Annabi Ibrahim, tun kafin nan ma kuma an samu dukkan annabawa sun yi hajji.
Mm. Eh.
Don haka Ubangiji ne ya umarce su da su yi hajji. Shi Annabi Ibrahim Allah ya ce ya shelanta wa mutane wa azzin fin nasi bil hajji, ka shelanta wa mutane cewa su fito daga ko ina suke su zo su yi hajji.
Na'am. Mm.
In In kai haka Allah zai isar da shelantawan da kai. Tabbas mutanen da suke kusa da kai za su ji shelantawanka, amma wanda yake nesa fa Allah sai ya ɗauki nauyin isarwa ta hanyar turo manzanni bayan sa suna sake jaddadawa mutane cewa a je ɗakin sa a ziyarce shi don a nemi yardansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya tuka rijalan, za su zo maka wasu da kafa, wa ala kulli damir, sa'an nan wasu za su zo akan irin dawaki da aka musu idmari, wani abu da ake yi wa dawaki don su yi gudu su yi sauri da sauransu, abubuwan hawa dai, wasu za su zo da kafa, wasu kuma za su zo akan abin hawa.
Mm. Mm. Masu ɗanfararren ciki. Mm. Mm.
Ya tuna min kulli fajjin amiq li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Sai ya zama Annabi Ibrahim ya shelanta, kuma Allah ya yi ta turo annabawa bayan sa duk suna shelantawa.
Mm.
Sa'an nan kuma har aka zo wajen ko annabi na ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma yayi bayani akan aikin hajji.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
To kai da kace zaka je aikin hajji, farko sai kace ya Allah na amsa maka, Allah ka yi kira ni kuma na amsa, gani zan zo ne wannan ibadar.
Mm. Haka.
Kenan labbaika da ake maimaitawa, wanda in kai talbiya sau ɗaya ka faɗi kalmar labbaika istijabatan ba'da istijaba sau huɗu, saboda zaka ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika.
Ai gaskiya.
To sau ɗaya in ka faɗi zikirin ka ambaci cewa na amsa wa Allah sau huɗu. To kuma a hajjinka daga farko zuwa ƙarshe za ka maimaita labbaika ɗin, wani zai maimaita sau 100, wani zai maimaita sau 1000, wani sau 10,000, wani sau 100,000. Kana ta cewa ya Allah na amsa maka akan aikin hajji. Sa'an nan kuma ka amsa masa akan wasu ibadodin wanda ba na aikin hajji ba, kamar sallah.
Mm. Mm.
Kamar dole ka tambayi kanka, yaya in za ka amsa wa Allah ka bi dokokinsa cikin aikin hajji, ya amsa wanka kuma ga sallah, ga sauran ibadoji?
Gaskiya.
Bayan Allah yana cewa istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum, ku amsa wa Allah, ku amsa wa manzansa idan Allah ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku.
Mm.
Don haka dai ana so mu zama masu amsa wa Allah subhanahu wa ta'ala koyaushe.
Mm. Tamam. Gaskiya ne. Daga cikin manufofin aikin hajji shine mutane su halarci wasu amfanoni, watakila na duniya, watakila na lahira. Ta yaya? A cikin minti 2.
Tabbas wannan kuma ya zo ne cikin wata ayar da muka ambata. Allah ya ce ya shelanta mutane za su zo liyashhadu manafi'a.
Na'am.
Sai ya kawo lafazin manafi'an ji malaman irin su balaga ɗin nan da ilimin sanin harshen larabci cewa an kawo shi a matsayin nakira, ba a ce liyashhadul manafi'a ba, liyashhadu manafi'a lahum.
Eh. Na'am. Mm.
Za su zo su halarci amfanoni mabambanta masu yawa, jinsi jinsi, nau'i nau'i, wadda nasu ne. Amfanin kuma na lahira, amfanin na duniya. Daga cikin amfanin lahira akwai irin abin da ya zo cikin hadisin da muka ambata cewa za a rabauta da aljanna in an yi abin da ake kiransa alhajjul mabrur, da samun yardan Allah sosai.
Kamar me? Eh. Gaskiya ne. Wannan ita ce babban rabo, babu sama ga yardar Allah. Mm.
Sa'an nan kuma za a samu amfanoni mabambanta har a ɓangaren duniya, tunda bayan an gama aikin hajji ko a cikin aikin hajji an halatta mutum kasuwanci.
Mm. Mm. Mm.
Har aya take cewa idan mutane suka taho daga Arfa, fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin. Ko aya da take gabanin wannan, Allah subhanahu wataala a cikinta ya bayyana cewa wato a yi amfani ko a samu amfani na duniya ko a yi kasuwanci.
Mm. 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 Mm.
Wato bai hana wa mutane harkar kasuwanci a cikin aikin hajji ba. Yanzu dai haka ban tuna kafin ya to wajen addu'an mutane, ka ganin ma cikin addu'an su a su Arfa da sauransu suna yin wani addu'a.
Rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati. Eh, dunya.
Amma gabanin nan akwai ayar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana cewa ba a hana wa mutane, laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum fa idza afadtum min arafatin fadhkurullaha inda.
Mm. Fadlan min rabbikum. Na'am. Na'am. Alhamdulillah.
Kaga babu laifi akan ku dan kun nemi falala daga Ubangijinku.
Mm. Falala daga musamman dai a da wanda mutane suke zuwa babu jirgi, ba guzuri, sai mutum ya kasuwanci ya
A da can lokacin ba guzuri sosai, ba waye ya zo ya yi wani abunsa ya samu kuɗi a wajen.
Har yanzu ma kamar yadda ka yi tambihi ko da yake a wani shirye-shirye da muka yi kan cewa mutum babu laifi kasuwanci, amma dai sai ya san wani irin kasuwanci zai yi musamman a wannan lokacin.
Sosai na halal da sauransu. Sa'an nan kuma yana cikin abubuwa na amfani da ake samu, haɗuwa da kake da 'yan uwanka musulmai da sanayya da ake samu, saboda
Na san wani daga Pakistan, na san wani daga Bangladesh, na san.
ku kulla alaka sai ya zama sababin wasu alkhairori ko na addini ko na duniya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka sanin maluma.
Mm.
Akwai hadisin Jabir da wasu suka zo aikin hajji, suka zo ziyarar Madina, kafin su je aikin hajji ɗin suka samu Jabir ɗan Abdullahi yana darasi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin ya tsufa sosai, ya zama dattijo. Sai ya kawo hadisin jahannamiyun, waɗanda in suka mutu sai an babbaka su a jahannama kafin a fitar da su daga jahannama a shigar da su aljanna. Wato suna da wasu zunubai da Allah bai yafe musu ba sai da ya azabta su. To da ya kawo hadisin, su kuma da ra'ayin khawarijawa ya shige su, suna jin cewa ai mutum ba zai taba shiga wuta kuma ya fito ya shiga aljanna ba. Sai suka ga dattijo mai ilimi da sauransu.
To da ƙarshe suka zo masa tambaya, sai suka fahimci ashe su ne suke kan kuskure.
Na'am.
Kenan hakan yana iya kasancewa Allah in bai yafe laifi ba ya zama ya azabta mutane, daga baya kuma ya fitar da su daga
Wato daga cikin amfanoni, in ban katse ka ba, cikin rabin minti, akwai wani bawan Allah sai karanta hadisi cewa addinin musulunci zai dawo Madina kamar yanda addini zai dawo Madina kamar yanda maciji yake dawowa raminsa.
Maciji take komawa raminta.
Sai ya ce to shi kuwa sallarsa da matsala dan ya samu saɓanin naka, amma zai zo ya ga sallar 'yan Madina suke.
Eh.
Sai ya zo ya ga sallar 'yan Madina da sallar 'yan Makka.
Eh.
Sai ya koma sai yake bin mutane masu irin sallar Makka a garinsu. Wannan daga Pakistan yake, yau muka yi magana da shi.
Eh, to yau kuke magana.
To yau muka yi magana da shi.
Eh, haka ne.
Da ya zo aikin hajji ya ga yanda 'yan Madina su sallar su, sai koma.
Annabi tabbas ya ce innal imana la ya'rizu ila al-madina. A ƙarshen duniya imani zai naɗe ya dawo Madina kamar yadda macijiya take dawo in aka takura mata a duniya, aka takura mata sai ta dawo tushenta.
Eh, na'am. Eh, wato imani zai dawo Madina.
To kaga in ko imani yana nan, tabbas sallah kyakkyawiya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wacce ake koyanta daga Qur'ani, ake koyanta daga sunna, tana nan.
Addini kaka yana ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Don haka sai ya koya.
Gaskiya ne. To alhamdulillah sai koya sai.
To ana fa'idanta da fa'idoji da yawa. Wancan abin da na kawo, abin da yake nunawa mutum yakan iya zuwa da fahimtoci munana, sai ya samu malamai sai a gyara masa fahimta, wanda inda ya tafi wajen Allah da munanan fahimtan can, la'alla ya zama dalilin shigansa wuta ko kuma samun azaba in ya samu malamai na Allah.
Muna a nan. Gaskiya ne.
Dan daga ƙarshe suka ce kai, to wannan dattijin tsofo haka a ce ya ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, hadisin jahannamiyun wadda al-faqir ɗaya daga cikin maruwaita ya rawaito shi, yana cikin maruwaitan wannan hadisi.
Sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, alhamdulillah. Malam, wato amfanonin da yawa, sai wanda ya zo aikin hajji zai tabbatar lalle wannan gaba ce mai girma.
Na ku sosai. Da wanda aka ambata da wanda ba ambata ba.
To akwai daga cikin manufofin aikin hajji tuna annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Tuna annabawan Allah a lamarin aikin hajji da kuma waliyan Allah da salihan bayin Allah ya zo a nassoshi da yawa.
Eh. Mm, mm.
In aka tuna su kuma da yadda su suka zartar da ibadansu ta aikin hajji, to kaga sai a yi koyi da su cikin haka.
Eh. Mm.
Bari mu ba da misali.
Gaskiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yana cewa salla fi masjidil khayfi 70 nabiyyan.
Eh.
Masallaci ne da yake kusa da wurin jifa, ana kiransa masjidul Khaif Amina.
Na'am. Eh, eh.
Yace to a wannan masallacin ba annabi, annabi bayan annabi, annabi 70 suka yi sallah a wannan masallaci. Ba komai ya kawo su wajen ba ko sai aikin hajji.
Allah.
To kaga in ka zo kai sallah a wannan masallacin sai ka tuna fa gabanin kai sallah a nan a baya an samu annabawa wajen 71.
Wai.
Annabi ya faɗi 70, to shi ma ya sallah a wajen sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Shi ma ya isa sallallahu alaihi wasallam.
Sa'an nan a aikin hajjin nan, a nan zaka zo jikin ɗakin Ka'aba.
Mm.
Allah subhanahu wataala ya gaya mana wanda ya gina ɗakin Ka'aba, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-baiti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Suna addu'a suna gina ɗakin Ka'aba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ka tuna cewa fa nan shine gun da Annabi Ibrahim ya gina.
Gaskiya ne.
Ga maqamu Ibrahim, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla.
Musulmi.
Kaga shi ma lokacin da mutum ya zo shan Zamzam zai tuna kissar baiwar Allah Hajara, kissar da ta zo cikin Sahihu Muslim, da yadda Safa da Marwa har Allah ya fito mata da ruwan Zamzam, da yadda ta yi ta yawo tsakanin Safa da Marwa.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne. Da Safa da Marwa. Ƙwarai da gaske.
Kisanta yana da daɗi, yana da darussa masu muhimmanci da in an koma cikin Sahihu Muslim za a koye su.
Mm. Yana darasi. Yana da ratsa rai.
Da yadda take da tawakkali ga Allah.
Musamman maza da mata, maza da mata za su koyi ƙissoshi gaskiya ne.
Tawakkali ga Allah. Ta ce wa mijinta Annabi Ibrahim, gawa ka bar mu. Ya zo ya aje matarsa a wajen da babu shuka babu komai. Ya ce askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana li yuqimu sala. Ba dan komai ya aje su ba sai dan su tsayar da sallah.
Allah.
Babu shuka, babu abinci, ba komai, amma ya yarda ya aje su. Ta ce shin Allah ne ya umarce ka? Ya ce Allah ne ya umarce ni. Sai ta ce to Ubangiji ba zai tozarta mu ba. Haka ya tafi ya barta ita da ɗanta.
Bata faɗi mummunar magana ba, bata ta yi haƙuri.
Daga baya ba ruwa a wajen, sai Allah ya bulbulo musu da ruwa. Da sai ta hangi kaman Safa can ruwa ne, sai ta je sai ta ga ashe irin kawalwal ne yaɗi nan ne haka, ba ruwa bane.
Haka. Allahu akbar.
Sai ta yi sauri in ta hangi Marwa sai ta ga alamar ruwan a can. To haka ta yi ta yi sai da ta yi sau 7. Kisanta dai akwai bukatan a koma wa kisar, akwai darussa, tawakkalinta ga Allah da sauran darussa da za mu koya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Tawakkali da yadda Allah ya karrama ta daga baya.
To kaga wannan ba annabiya bace, amma matar annabi ne, amma waliya ce, saliha ce.
Mahaifiya ce kuma mahaifiya ce kuma ga da annabi, kuma mata ce ta annabi.
Sa'an nan kuma Annabi Ismail alaihi salam. Sosai annabi dangane da batun Arfa nan kuma yana cewa kunu ala mashairikum wa sahabbansa fa innakum ala irthin min irthi abikum Ibrahim. Kaga ya ce ku kasance a wurin ibadanku, Saboda ku ɗin nan kuna kan wani gado ne daga cikin abin da kuka gada daga annabin Allah Annabi Ibrahim.
Ibadarku. Shi ma ya tsawon tsayuwar Alhamdulillah.
Sosai. Sa'an nan kuma a wani hadisin annabi ya ce wa khairu du'ai du'ai Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna qabli. Kaga annabawa sun zo Arfa kuma sun yi irin wannan addu'a din la ilaha illallah sosai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Addu'a la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
To a wani abin din kuma, ko in ce a wajen jamrat, wajen jifan duwatsu, nan ma Annabi Ibrahim ya zo jifa, sai shaidan ya bayyana masa a wajen jamra, a wajen jifa ɗin nan ya jefe shi da tsakon kwani bakwai.
Eh. Mm. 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 Gaskiya.
Ya matsa gu na gaba ya sake bayyana masa ya jefe shi, ya matsa gu na uku.
Eh.
A taƙaice batun jifan nan dai Annabi Ibrahim ya yi, mu ma kuma mun zo muna irin aikin annabawa.
Muna yi, muna yi. Haka yanka.
Haka batun yanka ɗansa, wadda nan kuma kaga akwai kisa ce ajiba, kisa ce mai ban mamaki, zai yanka ɗansa su kutum sakamakon umarnin Allah.
Ƙwarai.
To a taƙaice in muka ga hali na annabawa a waɗannan mashair ɗin, daga ƙarshe za mu kwaikwaye su cikin abin da suka yi a lokacin aikin hajji, za mu kuma kwaikwaye su cikin duk rayuwarsu da imaninsu.
Allah. Mm. Sawa'un an gaya mana waɗannan annabawan ko ba a gaya mana ba, Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana cewa annabawa tili za su yi.
Ba gaya mana
To kuma babban annabi wanda ya fi kowanne a cikin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya gaskiya ne.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu tuno duk ya bi waɗannan wurare, mu ma yau gashi Allah ya kawo mu.
Alhamdulillah, gaskiya ne. To malam, akwai abin da ya shafi saɓa wa mushrikai. Yana cikin manufofin aikin hajji mai hannun riga baram-baram
Tun daga talbiya kuwa da suke ce la sharika lak illa sharikan huwa lak, batun talbiya haka ne.
da mushrikai. Eh, wannan jawabi ya gabata. Eh, haka.
Sa'annan idan suka bar filin Arfa, suna barin filin Arfa ne qabla ghurubi shams, su mushirkan kafin, wato mushirkan Larabawa kenan.
Eh. Na'am.
Sai annabi ya zo sai ya saba musu gabanin rana ta faɗi.
Menene qabla ghurubi shams?
Za su zo Arfa su fara tsayuwansu na Arfa kafin rana ta faɗi sai su bar filin Arfa.
Na'am. Na ta faɗi sai su tafi.
To sai annabi ya saba musu, sai ya bari sai da rana ta faɗi.
Sai rana ta faɗi.
Don haka ake so mu yi a wannan gaba ɗin.
Na'am.
Sa'an nan sun kasance suna barin Muzdalifa bayan rana ta fudo.
Alhamdulillah.
Idan suka zo suka kwana a Muzdalifa, sai rana ta fudo, gari ya yi haske, duniya ta yi zafi, ga rana ana ganinta, to a lokacin za su bar Muzdalifa.
Mm. Eh. Mm.
Nan kuma sai annabi
Wato ɗawafin su malam. Eh, ƙarsa malam.
batun Muzdalifa ba, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba musu, sai ya zama ya bar Muzdalifa lokacin da duniya ta yi haske, amma bai bari rana ta fito ba.
Eh. Rana ta huɗu. Na'am.
Haka ne.
Alhamdulillah.
Sa'an nan su waɗannan mushrikai ɗin sun kasance ba sa ga halaccin umra a cikin watannin aikin hajji.
Na'am.
Watannin aikin hajji, Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja, suna ga bai halatta a yi umra ba, har suna ga wadda haka ya zo da babban aiki, ya yi aika aika.
Iya hajji kawai za
To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba musu, ya zama duk umran da ya a rayuwarsa ya yi ta ne a ɗaya daga cikin wato watannin aikin hajji.
ya saɓa musu a kwanakin watannin hajji. Malam, ɗawafin su malam aka ce tsirara suke.
Suna yin dawafi tsirara. Mu kuma sai aka ce mu yi dawafin amma mu sanya tufa mu rufe al'auranmu da sauransu.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Kuma wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa mutanen da Allah ya fi su guda uku ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin su akwai mubtaghin fil islam sunnatal jahiliya, wadda a cikin musulunci shi kuma yana ƙoƙarin kwaikwayon 'yan jahiliya cikin ayyukansu.
Na'am.
Kenan abin da ake so a wajena da wajenka ya kai Alhaji a cikin aikin hajjinmu da kuma a rayuwarmu gaba ɗaya, tare da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin za a yi koyi da Yahudu da Nasara, za a yi koyi da mutanen jahiliya, za a yi koyi da kafirai.
Mm. Mm. Haka. Mm.
To amma dai ana ce mu saba musu, kar mu zama a cikin musuluncin mu muna yin koyi da aiki da sunna da tafiya irin ta tafiyan mutanen jahiliya da sauransu.
Haka. Mm.
Don haka
To malam, jazakallahu khairan malam. Za mu ɗan ɗau waya kaɗan don mu ji daga masu kallon mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To malam, yanzu abin da yana daga cikin abubuwan da suka rage mana wato a cikin manufofin aikin hajji shine tuna lahira. Amma kafin nan mun samu wani kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam da malam.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da Alhaji Adamu Arungu da ya dawo
To Alhaji Adamu, ka dawo lafiya? Alhaji Adamu, an ansa maka da ai tambayar ka.
lafiya kalau malam, ya aiki. To tambaya da malam da Allah abin nan ina so malam, kamar iyayenka idan suka mutu
Eh.
za a iya yi musu aikin lafiya.
Eh, to shikenan.
Yau na dawo ne malam, tambaya na shine Idan iyayenka suka mutu, za a iya yi musu aikin haji?
To ya ke ton Allah da malam zai amsa maka insha Allah. Alhaji Adamu Argungu, mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode. Eh, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Na'am, ina jin ka. Wa alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ka rage akwatin talabijin ɗinka ka je mu kai tsaye ina fata.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ka ringa jin mu ta waya kaɗai. Eh, masu kallon mu su ringa jin mu da'iman ta waya kaɗai. A ringa jin mu ta waya kaɗai. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya gafarta mana. Ina da tambaya.
To bismillah, amma daga ina ne kuma wace ce akan layi?
Luba Musa ce daga nan.
To Fatima Musa daga ina?
Tambayar da ke gare ni, kamar wanda ke da hali na ya biya umara baya da hali ya biya aikin hajji, kuma bai taɓa zuwa aikin hajji ba domin sauke farali.
Eh. Eh.
Yana da damar ya bi zuwa umara.
To yayi kyau. To in Allah ya da malam zai amsa miki insha Allahu, insha Allahu. In Allah ya yarda. Insha Allah. Mun gode Fatima Musa wadda ta kira mu take magana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Fatima.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, wace ce take kan layi? Na'am, wa ke kan layi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke kan layi? A ji mu ta waya kaɗai. Na'am.
To,
Na'am.
sunana Malama Fatima
To Malama Fatima daga ina?
daga Maiduguri.
To Fatima daga Maiduguri, menene tambayar ki ko tsokacin ki akan wannan shiri?
A tambaya ba dama muna so mun gode, Allah ya saka da alheri da faɗakar da mu da kuke yi.
To alhamdulillah, to mu mun gode bisa jimirin kallon mu da kuke yi, Allah ya haɗa mu aladin gaba ɗaya.
To,
To mun gode.
Allah ba da sa'a.
To amin, mun gode ƙwarai da gaske Malama Fatima daga Maiduguri, ke da iyali duka muna gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello?
Na'am, ina jin ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, kana magana da Musbahu.
Misbahu daga ina?
Alaikum salam.
Misbahu daga ina?
Da Gandu,
Da Gando wacce jiha ko wanne gari?
Da Albasa, Kano State.
Gandun Albasa, gandun Albasa kan su.
Hello?
To Misbahu, ka ji mu ta waya kadai. Kada ka ji mu ta talabijin ɗinka, ka rage talabijin ɗinka.
Ina muku fatan alkhairi.
To mun gode Malam Misbahu.
Ta.
To mun gode ƙwarai ya.
Malam, wata addu'a zan yi ma Allah kai ni.
To Allah Ubangiji ya kawo ka Misbahu wannan gari mai albarka, ya sa ka yi aikin hajji kai ma insha Allah ka zama Alhaji Misbahu Gandun Albasa. Mun gode.
To,
To mun gode. Yawwa, to mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Na gajiya.
Ba gajiya, da wa muke magana?
Suna na Ibrahim Muhammad daga Gombe.
To Malam Ibrahim Muhammad, ka wuni lafiya?
Lafiya alhamdulillah, ya ayyuka.
To da me kake tafe a wannan shiri namu?
Na'am, abin da nake son yi tambaya kansa shine wanda ya je aikin hajji ya kammala kuma sai bai aski ba ya manta ya dawo, me hukuncinsa a wannan?
To ba laifi.
Sai
To yayi kyau. To in Allah ya yarda malam zai amsa maka. Mun gode ƙwarai Malam Ibrahim Muhammad.
jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya saka muku da alheri.
Yawwa. To alhamdulillah. Malam, akwai wanda ya yi maganar a cikin sakan sakan za a saboda lokacin mu ya ƙare gaba ɗaya. A wanda ya mutu iyayensa suka mutu, shin zai iya wato yi musu aikin hajji?
Tabbas ana yi wanda ya rasu aikin hajji. In bai aikin hajji ba za a iya masa.
Eh, eh,
Sai ya zama an sauke masa farilla, kamar wajibi ne da ke kansa da bashin da Ubangiji yake bin sa sai aka biya masa.
eh, alhamdulillah.
Tunda ana biyan bashin mutane sai a biya bashin Allah, kuma shi ya fi cancanta haka.
Sai a biya masa aikin hajji. Fatima Musa ta ce shin mutum da bai iya damar ya biya aikin hajji zai iya biyan umara yanzu?
Eh, zai iya yin umra daga bayan Allah ya buɗe masa ya zo hajji insha Allah.
To alhamdulillah. Sai ya aiki. To alhamdulillah. To akwai maganar wato ukhuwa diniya da addini yake koya mana a cikin sakan.
To ‘yan uwantaka na addini da kuma yadda hakan yake fitowa a cikin aikin hajji, tabbas aikin hajji nan ba mutum shi ɗaya yake zuwa yi ba.
Eh, mm, eh, eh,
Allah ya kira da baƙi da fari da ja da ko duk duniya aka kira, ya tina min kulli fajjin amiq.
eh, eh,
So in aka zo za a zauna a gu guda a lokaci guda, duka an nufi Ubangiji guda da nau'in ibada ɗaya, manufofinmu ɗaya, saka ihraminmu ɗaya da talakawanmu da masu kuɗi.
mm, mm,
Mu zo kuma mu yi ɗawafi, a ɗawafi a yi ta haƙuri da juna, wani zai iya taka maka ƙafa, wani zai yi waye, sai a samu haƙuri da dai duk abin da zai wanzar da 'yan uwantaka.
mm, mm, mm,
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Umar kuma ya san yana da ɗan jiki haka, yana da kazar-kazar, sai ya ce to kada ya shiga cikin cunkoso ya cutar da mutane.
eh.
Kaga aikin hajjin ya sosai Umar yana da wannan.
Masha Allah. Wato yana da ƙarfi sosai.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aikin hajjinsa yana cewa ya ku mutane, lallai ubangijin ku ɗaya ne kuma baban ku ma Annabi Adam ɗaya ne.
Radiyallahu. Na'am. Mm.
Don haka babu bambanci na fari akan baki ko balarabe da a taƙaice kukan innamal mu'minuna ikhwa.
Ikhwa.
Don haka mun zo ne yan uwan juna, yan uwantakan mu kuma ita ce yan uwantakar da tafi ma yan uwantaka ta jini, yan uwantaka ta addini
Allahu akbar. Ba maganar second class citizen ko wani abu. Mm. Wato a ce wannan su bi nan ko wannan su bi nan, a duk tare.
duk tare ake yi lokaci guda da sauransu. Don haka aikin hajji yana ƙara tabbatar da wannan ma'anan.
Mm.
Kuma in aka zo haka za a zauna lokaci guda a tattauna kan maslahohin wasu 'yan uwa ɗin da suke wani gu da matsalolinsu da ya za a yi a warware musu.
Mm. Mm. Mm.
A taƙaice duk yana cikin abubuwan da dai aikin hajjin yake samarwa.
Mm. Yake koya mana. To alhamdulillah. To sai a magana akan akwai kafin tuna lahira.
Tuna lahira. Na'am.
Akwai Muhammad Magaji ya mana tambaya akan cewa wai idan mutum ya shiga ɗakin Ka'aba zai addu'a ne ko ba zai addu'a ba? Me ingancin maganar?
Tabbas wasu malamai suna kawowa cewa in mutum ya ga ɗakin Ka'aba zai yi addu'a.
Mm.
To amma wuraren da za a keɓance a ce gu kaza da gu kaza ko lokaci kaza da lokaci kaza yana buƙatan a samu nassi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin mutum ya faɗi wannan.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Don haka nassin da ake dogara da shi ba nassi ne da ya inganta ba, sai ya zama in haka mutum da ya ga ɗakin Ka'aba ya yi ba matsala.
Mm. Eh. Mm. Mm. Haka.
To amma mutum ya lazimci wannan ya yi ta yi koyaushe ko ya nuna mutane cewa shari'a ce duk lokacin da ka ga ɗakin Ka'aba ko ganin farko ka yi wata addu'a ta musamman, wannan kam ba shi da madogara.
Eh. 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 Sai a ce a'a. To alhamdulillah, to alhamdulillah. Aikin hajji yana daga cikin manya-manyan manufofinsa ya tuna mana babbar tafiyar da za mu yi zuwa lahira. Ta yaya za mu gane haka?
Tabbas tuna lahira. Aikin hajji zai tuna mana lahira tun lokacin da muke sa ihrami, wannan farin kyallen da muke yafuwa da shi zai tuna mana cewa da talakanmu da mai kuɗinmu da yaronmu da babbanmu da mazanmu da matanmu duk za mu cire tufa na duniya kamar yadda muka cire.
Mm. Likkafani. Eh, muka ci suka sa wannan muka sa likkafani.
Sosai. To wannan mu da kanmu muka cire muka sa wancan sakamakon mu bi dokar Allah.
Eh.
To akwai ranar da kuma cire mana za a yi, a cire mana tufanmu, mai kuɗi a cire masa tufa na alfarma da ya sa wanda ya saya dubu, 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 dubu kaza.
La ilaha illallah. Allahu akbar. Allah. Mm.
Talaka a cire masa ɗan alawayyan da ko ɗan tufan da ya sa a sa masa irin wancan.
Allahu akbar.
Kaga tun daga nan za a gane cewa fa walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Da hadisi kun zo mana ɗaiɗai ku kamar da ku halicce ku a farko.
Kun zo mana ɗaya kamar yadda muka halatta. Mm.
Sa'an nan kuma hadisi yana cewa za a tayar da ku, tuhsharuna, za a tayar da ku a gaban Allah, kafan ku ba takalmi, jikinku ba tufa, abin ɗinku da loɓa ba kaciya.
Allahu akbar. Mm, ba kaciya. Allahu akbar.
Haka mutane za su tashi a gaban Allah. Aikin hajji yana tuna mana lahira.
Mm.
In muka kalli ayan nan da take magana akan aikin hajji, wacce a siyakin ayoyin Bakara za a ce ita ce ta ƙarshe, Allah ya ce wattaqullaha wa'lamu annakum ilaihi tuhsharun.
Mm. Mm.
Za a tayar da ku zuwa ga Allah ne.
Mm.
Kaga tayar da mutane daga kabarin su zuwa ga Allah.
Haka.
Yanzu an sa likafani an binne mutane, to daga baya kuma za a yi me?
Gaskiya.
Za a tayar da su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Allah. Allah.
Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani a lokacin aikin hajji a filin Arfa, lokacin da rana za ta faɗi.
Mm. Eh, to malam, wato wannan hadisin ina ga sai dai ko Allah subhanahu wa ta'ala kai mu wani lokaci daban Shine za mu iya samu mu karanta shi, amma lalle malam duk wani abu da ya kamata a faɗa gaskiya an faɗa. Godiya ta musamman gare ka Malam Abubakar Hamza Zakariya, wanda ka zo kai mana tattaki a wannan fili, kai mana magana a jagoran mahajjata akan abin da ya shafi manufofin aikin hajji. Godiya gare ku masu kallon mu waɗanda kuka bugo mana wayoyi da waɗanda ba mu damar mun ɗaga wayar su ba, muna godiya gare su, ba don ku ba da shirin namu babu inda za shi. Godiya ta musamman da waɗanda suka sada ni da ku, a Nasir Juhani da Dawud Hamza da kuma Malam Abubakar Ishaq Muhammad da kuma Nasiru Bakura, sannan da babban injiniya Rafi Al-Ansari. Ne Hamza Aliyu nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ai aiki lafiya
Mahajjata.
a ƙare lafiya
Mahajjata.
In an je can Maka
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.